بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi 13 da wata na Rabi'in al-Akhir, bayan hijiran ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 28 da wata na 10 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallaci mai tarin albarka na Darul Hadis da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau in Allah ya kaddara za mu tashi darasi na 25 a jerin darasin da muke gabatarwa na karatunmu na wannan littafi na Umdatul Ahkam a kowane mako. Kuma za mu tashi a kan babi na ainihin 30 20 34, wanda kusan daga shi sai kusan babi na ƙarshe a cikin Kitabus Salah. Za mu tashi hadisi na 143, babin babu salatul kusufi, babi wanda ya zo ya karantar da mu sallar kisbewar rana. Kamar aka ce al-kusuf, ana nihin rashin fitowar hasken rana, sai rana hasken ta yake fitowa. Ina fatan mun fahimta, mafhum? Ko kuma a'a, wani yanayi, wani ɓangaren na ranar hasken sai ya shafi yake fitowa, to shake cewa al-kusuf. Wanda kuma wannan abun na da dalilai da ke sawar ke jayo haka, wanda za mu zo mu ga wasu daga cikin dalilan. Daga ciki inji malamai suka ce wannan kisfewar rana a hasken rana wasu ayoyi ne da Allah yake falkar da mutane daga gafala, daga rabkanuwa. Sun rabkana akan bautar Allah subhanahu wataala, sannan kuma Allah yana tsoratar da su ne bisa abin da suke aikatawa na manyan laifi. Ina fatar mun fahimta. Wani lokaci kuma a gun malaman kimiyya sauyin canjin system na ita wannan duniyar shi kansa yana kawo wannan abun. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mali ya ce al hadithu thalis wal 40 ba'da al mi'a, hadisi na 142, ana Aisha radiyallahu anha, an samu daga Aisha matar ma'aikin Allah, Allah ya kara mata yarda, ya ce anna shamsa khasafat ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rana ta taba shafe haskenta, ko hasken rana ya taba shafewa ya kisbe a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka wayi gari ga annabin Allah a rana hasken ya tafi, ga rana amma ba ta da haske, sai duhu kenan ko. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wani karatu, saboda nan daga abun zai iya faruwa. Fa ba'atha munadiyan yunadi, annabin Allah sai ya aika mai kira wanda yake kiran mutane dan yayi kira, yana cewa as-salatu jami'a, ya ku bayun Allah, a taro a masallaci za a yi sallah, a hadu za a yi sallah, a hadu za a yi sallah. Fajtama'u, wannan ya sanya duk wanda ya ji wannan an tsorata, ba saba ganin wannan abun ba.
Aka tsorata, dole aka koma ma Allah subhanahu wataala, da yake ba inda ake sa ran da ba da ƙauna da fatan cewa Allah subhanahu wataala yana tausayawa bayunsa kamar masallacin ne, saboda shine ahabbul buyut ila Allah, gidajen da Allah ya fi ƙauna duk duniya ba inda Allah ya fi so kamar masallaci. Duk abin da zaka gina a rayuwa, duk inda za a zo a zauna, to in dai ba masallaci ba ne, na da naqasu ako tawaya a ciki. Shi masallaci na daga cikin inda Allah ya fi ƙauna. Shi yasa ma kuke ganin wani lokaci za ku ji cewa almasjidu baitullahi, ko masallaci ɗakin waye? Ɗakin Allah ne. Ko kun fahimta? Jayyid. Kuma ai kowa ya fi son gidansa, ko kowa ya fi son gidansa, to shi ma Allah ya fi ƙaunar masallacin ne, saboda nan ake zuwa ana bauta masa, ake kaskantar da kai, kowa ya mai da kansa ba kowa ba. Zaka sai aka taru a masallacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wa taqaddamu, sai manzon Allah ya miƙe huce gaba. Da mutane suka taru aka cika a masallaci, sai manzon Allah ya wuce gaba. Yana wucewa fa kabbara, sai yayi kabbara, ya ce Allahu akbar, wa salla arba'a raka'atin fi rak'atayn. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a guda huɗu, yayi ruku'i guda huɗu a cikin raka'a guda biyu. Ai musan ruku'i ko? To sai yayi ruku'i guda huɗu a cikin raka'a guda biyu. Idan kaga sallar magariba ruku'i nawa gare ta? Ruku'i guda uku cikin raka'a guda nawa? Guda uku. To amma ita sallar kisfewar shafi hasken rana, in ta hasken rana shaye, ana yin raka'a guda biyu ne, amma ruku'i guda huɗu ake yi. Wa arba'a sajadatin, da kuma sujuda guda huɗu. Ma'ana idan aka ce Allahu akbar, liman yayi tsaya yayi karatu, ya karanta Fatiha da sura, sai ya kabbara, bi za a take nan ruku'i. Yanzu idan ya taso ruku'i, marmakon ya je sujuda ba zai sai sujuda ba, sai kuma ya sake wata karanta Fatiha da sura, kuma sai ya ruku'i. Kaga ai ruku'i nawa? Guda biyu, amma har yanzu ba yi sujuda ko ɗaya ba kenan ko? To sai a ji ayi sujuda guda biyu da ake, sai a taso. Kun gane? Alhaji, abin ya zo yi raka'a guda huɗu ake yi cikin ruku'i guda huɗu cikin raka'a guda biyu. Idan liman ya zo ya shiga gaba ya ce Allahu akbar, sai karanta Fatiha da sura, yanzu bi dashi ruku'i, sai Allahu akbar ya ruku'i. Idan yayi tasbihin da ake cikin ruku'i ya taso, yanzu ba mutun zai ta sujuda ba ne, to sallar kisfewar rana ba za ta yi sujuda ba, sai kuma a sake yin wani karatu, a karanta Fatiha da sura, kuma sai a sake yin wani ruku'i. Kaga an samu ruku'i nawa? Guda biyu. Yanzu lokacin ne za a ta yi sujuda kenan, ai raka'a guda ɗaya kenan ko? Sai ai sujuda guda biyu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Da kuma ya miko ya taso bayan ya sujuda ya taso tsaye, sai ya karanta Fatiha da sura, sai ya ruku'i. Da ya miƙe tsaye kuma sai ya karanta Fatiha da sura, kuma sai ya ruku'i, sannan ya tashi sai ya yi sujuda guda biyu, sannan ya zama ya tahiyya ya sallame sallah. Kun ga cikin raka'a biyu an yi ruku'i guda huɗu. Wannan shi abin da ke so mu fahimta. Mun gane ai ko? Masha Allah, Allah ya sa albarka. Da haka wannan hadisi jama'a malamai suka ce yana karantar da mu cewa ashe zamanin manzon Allah ma an taba samun shafewar haskewar rana. Ba yanzu ba ne aka samu wani gwanaye, a'a, abu ne wanda tuntuni ya jima ana an taba yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da abin ya faru manzon Allah sai ya tura, lokacin babu communication, babu radio, babu tele, babu WhatsApp, babu Instagram, babu TikTok, ba duk wani abu da kasban sadarwa. In ana buƙatar al'umma ta taru, kiran sallah ake, ko kuma a tura mutane, a tura dan kira cikin kasuwa sama hanya yana cewa a sa ana kamar da ake yi kwako, irin da muke cewa dan me kambada, wasu na cewa me alo alo ko masha Allah. Wasu a sa me kambada ya je na mutane shela, yana yi kuwa ya ga wa al'umma cewa za a taro a masallaci domin a yi sallah. Ba lura da cewa wannan lokacin ana sallah ko ba a sallah ciki. In irin halin nan ya faru na cewa an samu kusuf, Shafewar hasken rana, to ba za a duba ce yanzu ai bayan la'asar na, bayan la'asar ake ciki, ba za a yi sallah ba, ko kuma a'a yanzu rana tana tsakiya ba a sallah, ko kuma a'a yanzu rana take fito kaza. Duk lokacin da aka hana sallah akai ana yi wannan sallar ciki, saboda sallah ce wanda dalili ne jayo, ba an doge ba ne, tabbatuwa ake akan ta. Mun bayyana ko? Wannan hadisi daga cikin abin da ke karanta da mu ƴan uwa shine cewa duk abin da zaka shiga na cikin jarabawa a rayuwa, duk wata jarabawa da Allah zai jarrabe ka a duniya, to hanyar samun cin wannan nasarar da jarabawar shine ka koma ma Allah subhanahu wataala. Duk wani abu da Allah zai maka na duniya wanda a matsayin jarabawa yake a gonka, to Allah yana son idan ya jarrabe ka yaga kuma ka dawo wajen sa wajen neman maganin abu. Daga lokacin da ka koma wajen wani Allah subhanahu wataala, wallahi an samu matsala. Ka riƙe Allah madaukakin sarki, shi Allah shine wanda in ya taimake ka to taimakon ya zauna. Kuma Allah bai taba taimakawa mutun ya goranta masa ba. Ba wanda Allah ya taba taimakawa ya goranta masa. Kuma daga cikin mafi hanyar kuranye damuwa shine ka zamanto kana mai addu'a. Addu'a tana karya lagon kaddara. Ko kun fahimta? Addu'a tana khaffafa kaddarar da Allah subhanahu wataala ya rubuta wa mutum. Jarrabawa a duniya, in Allah ya jarrabe ka, in kana addu'a, na rantse maka da Allah sai ka samu saukin jarrabawar. Karanta alqur'ani mai girma, Allah ya ce wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadur wa anta arhamur rahimin. Allah ce ka ba su labarin annabin Allah annabi Ayyub, idh nada rabbahu, lokacin da ya daga hannu yana kiran ubangijinsa, ya shiga cikin jarabawa, sai ya daga hannu yana ga wa Allah ya ce rabbi massani anni massani yadurru, ya ce ya Allah cuta ta shahe ni, ina fama da jarabawa, ya Allah ina cikin wani yanayi na rayuwa, ya Allah ka kiye ka koranye min, wa anta arhamur rahimin, Allah kai ne mafifici wanda kake kuranyewa, wanda mafi tausayi masu tausayi a duniya. Ya Allah ce fakashafna anhu, Allah yake cewa sai muka karɓa wa annabin, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin. Allah ce sai muka karɓa ma annabi wa annabi Ayyuba, Allah sai ya karɓa masa, ya ce kuma sai muka yaye masa abin da yake fama da shi da damuwa. Ashe dan uwa mai tarin albarka, ƴar uwa mai saurare na, idan Allah ya jarrabe ki a duniya kowace irin jarabawa ce, daga cikin hanyar samun cin nasara da jarabawa a duniya shine yawaita addu'a kamar da kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Annabin Allah annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka sani, idan al'amari ya sha masa kai ya shiga cikin damuwa, ba abin da ke walwala manzon Allah ya shiga cikin wannan kuncin da damuwa kamar sallah. Kamar sallah. Sallah na daga cikin abin da ke san tafiyar damuwa a rayuwa. Mutum in ya zamanto kana ka kaskanta da kanka wa Allah subhanahu wataala, ba shakka Allah zai ka maka agaji a rayuwa. Allah ya datar da mu. Da haka daga cikin abin da kuma za mu doka a matsayin darasi a wannan hadisi shine cewa ita wannan sallar fa ana son a taru, kuma sunna ce wannan sallar, ayi ta sunna ce, kuma an shar'anta a taru dan yin wannan sallar, an shar'anta a taru saboda yin wannan sallar. Sannan kuma ba a yi mata kiran sallah, ita ba a kiran sallah. Dan manzo Allah bai ce a kira sallah ba, sai ya tura dan aike yayye kuwa, ba a ce a kira sallah ba, kuma ba a iqama. Dan annabin Allah kawai shiga ɗaya yayi ya kabarta, bai wata iqama ba. Ko kun fahimci karatun ko? Masha Allah. Sannan kuma yana karantar da mu cewa ita wannan sallar fa to raka'a guda biyu ake, amma ruku'i guda nawa? Ruku'i guda huɗu, sujuda ma guda huɗu, in Allah ya da kamar da za mu gani a hadisi na gaba in Allah ya yarda nan kusa. Al-hadith ar-rabi' wal 40 ba'da al-mi'ah, hadisi na 144, an Abi Mas'ud Uqbah bin Amir al-Ansari al-Badri, an samu daga baban Mas'ud Uqba dan Amir al-Ansari, mutumin Madina, al-Badri, wanda ya je yaƙin Badar, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ash-shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi, inna ash-shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi. Lalle rana da wata ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah. Rana aya ce ko ba aya bace jama'a? Ta fito ta koma, ta fito ta koma, wata ya fito ya bace, wannan aya ce. Duk duniya manazarta na duniya wallahi alazim ba sa iya tafiyar da rana da second ba za su iya ba. Karibi irin yadda Allah yake tsara da abinsa, wani lokaci a sa ta yi zahin ta zubo zahi, wani lokacin kuma gatar da haske ta kwalo, amma kuma sanyi take bayarwa. Ba ga ba ne, aya ce daga cikin ayoyin Allah, daga cikin abu da ke nuna girman Allah subhanahu wataala. Ba wanda iya taba halitta irin wani abu da ke kama da rana ko wata na Allah subhanahu wataala. Yanzu kaga har yanzu bature ho bai yi irin abu guda lantarki da zai haska garin nan ba, babu. A ce za a yi lantarki guda, ampul guda ɗaya, tallin tal tilo guda ɗaya, da in aka kunna shi duk tawo ko ina za a ga hasken sa. Na'am, an yanzu ilimin su bai kai can ba, amma Allah subhanahu wataala kadibi ba ta duka duniya ko ina juyawa take yi. Washamsu tajri li mustaqarrin laha, inji Allah, rana tafiya take yi, ita rana take turne. Sabanin fa'intar turawa, ƙasa ke turne. Gun malaman falsafa da malaman geography, ma'afu malaman geography, su a gun su la terre tourne, ƙasa ke juyawa, ƙasa ke turne, kamar tana juyawa ce, ƙasa ce ke juyawa. Ko kun fahimta? A fahimta ta su cewa ƙasa ce take juyawa, amma a Qur'ani abin da Qur'ani ya tabbatar cewa rana take juyawa, ita ke juyawa saman akan duniyar gaba ɗaya. Tun ai duniya kawai ce kamar kurra ce, kurral ardiya, wanda zaka ta kamar ƙwallo haka take ko? To wannan rana take juyawa akai. To annabi ke cewa inna ash-shamsa wal qamara ayatan min ayatillah, tabbas rana da wata ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Yukhawifu Allahu bihima ibada, da Allah yake tsoratar da bayunsa da wa'annan ayoyin. Akwai abun tsoro kware da gaske game da sha'anin rana da kuma sha'anin wata. Wallahi alazim in mutun na da imani kuma ya koya da hankali, kusan mafiya yawan mutane na da hankali amma ba sa hankalin baya amfanin su. Mutum bai taba zauna da hankalin da Allah ya masa ya kalli ranan nan ya sa idanu a kanta, irin yadda take tafiya tana dawowa. Yanzu ba sai kaga cikin Niger, cikin ƙasa guda ce muke, amma kuma sai kaga wani huri rana tana fitowa da minti 30 kafin ta fito tawa. Idan ka ɗauke irin zon kin Gingimi, zon kin Difa, region kin Difa, kusan idan rana ta fita a Difa, to mu nan kafin ta fita sai bayan minti 30 zuwa 40. Haka idan aka zo faduwar rana sai su sha ruwa can suna isha, mu kuma muna ƙoƙarin yin magariba, ko mun yi magariban su kuma suna yin lisha'ikin. Kaga kusan interval awa ne tsakaninmu da su, kuma a ƙasa guda. A lokacin kuma mu muna riganya mai sharuwa, sai mu sha ruwa da minti 15 kafin ya mai ta sha ruwa. In rana ta fado a tawa, to sai ka haura minti 15 kafin ta fado a Yamai. Wannan kada in ka tsaya ka fahimce da Allah yake tafiyar da al'amari, kuma duk ƙasa guda ce, mutum guda yake juyar da ita, yake mulkin ta, haka ne? Ministrorin ta guda ne, sannan kuma ƙasar da su ne sunan ƙasa ce ƙasar, amma kuma an samu canjin yanayin fitowar rana da faduwar ta. Wannan kada in ka tsaya ka lura ya kamata ka gano girman Allah a ciki. Karibi wata idan ya fito a kwana irin yau, jiya da dare duk wanda yake zaka ga wata tar. Idan kadagwata ka ta fado, allura ma ita fado, in ka idanun kware zaka iya ganin ta. Ba ga ba ne? Idan wata ya kai 15, 13, 14, 15 ayyamul bid, in allura ta fado, in dai kana matashi to zaka iya ganin ta. Ba haka ba ne?
Wannan aya ce, aya kaga watan yayi haske, ba ruwan kama da ampul, kaga ko an kashe ampul kana ganin haske, amma kuma da an kwana bisa kaga kuma duhu ke da kai. Wannan abun karatu ne. Yukhawifu Allahu bihi ma ibada, Allah yana tsoratar da bayunsa da wannan ayoyin. Wa innahuma la yankisifani li mauti ahadin minan nas wala li hayati. Kusani rana da wata ba su taba shafi hasken rana da hasken wata ba su taba shafewa ba saboda wani ya mutu. Kusan a da malaman masu camfe-camfe sai a ce in rana ta kisbe, hasken rana ya shafe, sai a ce wani ne, wani babban mutum ne ya mutu, ko an aihe babban mutum. Duka wannan camfe-camfe ne, baya da asali a cikin addini. Ba wani mutum da zai mutuwa a duniya da rana zata abun nan kin abun sa ta za ta shahe saboda mutum ya mutu. Ba Allah bai hadace wannan mutum ba a duniya. Ba mutum da zan dan an aihe sa wata hasken sa ya shafe, ba shi, babu shi. Mun fahimta? Daga aya ce daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. Ku ga san mu muna yara, Malam Bashar, an taba nuna sai a ce muna ga kabarin Sayyidina Ali ya can ko? Allah ba ka san kabarin Sayyidina Ali. Kala ba shi asiya yayi da wannan abu. Ai yanzu daga baya da awar sunna da ta zo sai duka aka wuce wannan karatu, amma mu dai wani lokaci an nuna mana kabarin Sayyidina Ali a sama. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Haka ba wani dan ya mutu ko dan an aihi wani da wata zai shafe haskensa zai shafe ko rana haskensa zai shafe. Wa idza fa idza ra'aytum minhuma shay'an, idan kuka ga wani abu na masassarar rana ko kuma masassarar wata haskensa ya shafe ko hasken rana ya shafe, fa sallu, ku je ku dage ku ta addu'a, ku yi ibada, ku bauta wa Allah. Domin ma'anar sallah shine addu'a. Ku je ku ta sallah, wada ku roki Allah subhanahu wataala cikin wannan sallar taku, hatta yankashifa ma bikum, har abunda kuke fama da shi na jarrabawa da Allah ya jarrabe ku, watan ya kuranye muku. Har yau a wannan hadisi ɗan uwa, annabin Allah yana ƙara nuna mu dora mu akan tafarkin cewa idan Allah ya jarrabe ka a rayuwa, kakka damu da wani malami ko wata malama ko wani mai rahonni ko mai wani abu, a'a, ka riki addu'a, dan babu abin da addu'a ta bari wallahi. Shi kansa ma'aikin Allah in ya shiga cikin wani hali addu'a yake yi. Ko kun fahimta? Ashe min babu aula ni da kai in Allah ya jarrabe mu, to waye ni waye kai da Allah ba zai jarraba ba? Aka jarrabe manzon Allah. In hal Allah zai jarrabe annabin Allah a duniya, kana ganin ni da kai za mu samu tsallake jarrabawar ne? To ai tunda annabi bai tsallake jarrabawar ba ko kuma ga abin da ya faru da ma'aikin Allah shine addu'a yayi, shine kawai in ka shiga jarrabawa ka roki Allah subhanahu wataala. Kuma ina mamaki da wasu mutane da yawa da mutum zai shiga jarrabawa shi ya kasa yi kansa addu'a, sai ya rabo malamai ɗaliban ilimi a dinga musu addu'a. Sai yanzu malam dan Allah ya min addu'a abu kaza ne ke akwai. Shi fa ba shi ba zai yi ma kansa ba, amma zai iya ba da ko nawa ne kai masa addu'a. Ka fahimta? Sai sanya wasu daga cikin malamai da ba aqida ta tare da su, sai su ɗauki wannan abu a matsayin sana'a. Wale a nuna maka cewa in ka shiga cikin jarrabawa ga lokacin da Allah yana karɓan addu'a kuma yana shirye ki kawai shirin yake ka roƙa shi biya maka buƙatar. To kamata ka tashi a irin wannan lokacin, ka tashi ka yi ka roki Allah zai karɓa maka. Mu kuma za mu taye ka da addu'a. Sai a ce mutun ya kawo kuɗi za masa addu'a. Kai da Allah wannan ba da'awar annabi bace, wannan kawai cuwa-cuwa ce. Kuma duk abin da ke kawo wannan shine rashin sana'a cikin al'umma. Shi yasa ni ban taba yarda ba kawai dan dai kana malami ka zauna baka da sana'ar shi. Wannan kuskure ne. Addu'a abu ce da ake da buƙatar musulmi ya yawaita yi. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Haka annabi ya ce fad'u wad'u, ku roki Allah, ku dage akan roƙon Allah hatta yanka shifa ma bikum, har abun da kuke fama da shi yayi muku. Allah shi yayi muku, ya yaye muku wannan abun. Ashe idan mutum kaga ka shiga cikin jarraba to ka roki Allah subhanahu wataala. Jama'a mun fahimta? Kuma shi Allah yana shirye da ka roƙe sa kuma zai karɓa maka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
Ubangiji ku ya ce ku roke ni zan karɓa muku. Ubangiji ce ku roke ni zan karɓa muku. Tabbas masu girman kai game da roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ce sai da khuluna jahannama dakhirina, za su shiga jahannama suna kaskantattu. Allah ya samu wani lafiya. Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi. Ashe ta addu'a sai dai kawai mu ce wala Allah wani zai ta addu'a ya ce malam ni addu'an nan in ne ni ba ta zuwa na tayi ban ga biyan buƙata ba, sai mu ce maka wala Allah ɗaya cikin abu guda huɗu ne. Abu guda huɗu na hana addu'a ta samu karbuwa a wajen Allah subhanahu wataala. Ko zaka roki Allah in dai zaka yi daga cikin ababe guda huɗu, to Allah subhanahu wataala baya karɓa addu'arka. Ko da ku ka cika sharuɗan karɓa addu'ar. Abu na farin cin haram, har in mutun zai ci haramun kuma ya roki Allah subhanahu wataala, to Allah subhanahu wataala ba zai karɓa masa ba koma waye. In kana son kai addu'a Allah ya karɓa, ka zamanto mai cin halal. In ka ci halalin ka ka roki Allah, na rantse maka da wanda ya tsira sama ba da gimshike ba, sai Allah ya karɓa ma ita. Dai kenan ko? Abu na biyu shine kakkai gaggawa. Kar ka sa kakkai gaggawa ka ce kai mu mun ta roƙon Allah, ni na ta roƙo kai ne addu'a ga na jima ina yin ta har yanzu dai ban mu ga dai wani canji ba, dai ana nan dai da ake. Wannan kuskure ne in mutum yana irin wannan abun ko yana addu'a Allah bai karɓa. Ka sa pressure cikin abu kana gaggawa dai kai dole bai kada tabiya. Ka san fa wani zo yake roƙon Allah yau yake so abu ya zamanto. Mutum ya roƙi Allah yau kuma so yake Allah ya karɓa masa yau. Kuma shi fa in matar shi ta tabbe shi sai an yi sati ga kin ya bata. To ba buƙatar ka sa gaggawa. In ka roki Allah subhanahu wataala, kamar shi ku gane wani abu guda, in ji malum suka ce dagewa a wajen roƙon Allah subhanahu wataala wata ibada ce da Allah yake son ka da ita, dan ba kowa ba Allah yake bashi damar ya roki Allah subhanahu wataala. Idan kaga mutun na addu'a to Allah yana jin daɗin ganawa da shi ne, sai Allah ya bar shi a tsira mai buƙatar din ya ci gaba da roƙon Allah subhanahu, saboda Allah yana jin daɗi da ke roƙonsa. Saboda ita kanta addu'a ibada ce, lada Allah ke ba mutum, kuma ga buƙatar kana Allah zai biya maka nan gaba. Mun baci karatun. Abu na uku dake sa Allah ya ki biya mutum a yake karɓan addu'a shine ya kasa cika sharuɗan addu'a. Ya zamanto yana shakku cikin addu'ar, wala Allah ta biya ko ba za ta biya ba. To wala Allah dai mu abin gare tana biya ko misali sai mutum ya roki Allah subhanahu wataala wata buƙata, amma a zuciyarsa da biyu yake, wala Allah ta biya wala Allah bata biya ba, wala Allah shi karɓa ko a to irin wannan Allah bai ba karɓa. In kana shakku kawai in kai addu'a sa'a ranka Allah ya karɓa, shikenan kawai ko wuri kawai ba dai musulmi kake ba, ka cika sharuɗan addu'a, sa'a ranka Allah ya karɓa, sai ka wuce wurin kawai ka jira abin da Allah za shi. In kaga Allah bai baka ba, to ɗaya daga cikin guda biyu ne, wala Allah abin da ka roƙa ba alkhairi ba ne wajenka, sai Allah ya hana maka shi saboda Allah na san ka da alkhairi dan gaba a gobe kiyama. Wala Allah ko kuma ya zamanto a'a akwai abin da Allah ya rubuta maka na jarrabawa a duniya, sai ka roki Allah subhanahu wataala wani abu, sai Allah ya ce to buƙatar ba za a baka ba, amma kuma mun tsare ka da wancan abin da aka rubuta maka na kaddara. Bari ba ku misali, mutum ne sai ta roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya arzikta sa da jari ko kuma mace ta gari misali sai mutum ya ta addu'a ko kuma diya, mutum ne bai haihu ba, misali mu doka wannan mutum ne wanda bai haihu ba, shekaru da iyalinsa amma bai samu karuwa ta haihuwa ba, kuma kullun yana addu'a kuma ya cika sharuɗan addu'a, baya cin haramun, bai gaggawa. Amma a littafin Allah subhanahu wataala sai Allah ya rubuta wa'annan yaran in aka bashi iya, misali in aka bashi iya, to za su zama to sai shi jahannama, shi kuma Allah na so shiga aljanna, sai ta roƙon Allah diya kuma sai Allah ya hana masa, saboda son Allah yake gasa cikin aljanna. Kuma bata sai ta roƙon Allah diya kuma sai Allah ya hana masa, kuma an canza mata kaddara. Ko kuma a'a sai mutum ya roƙi Allah wata buƙata, sai Allah yana son ka bani kaza ka bani kaza, to sai Allah ya rubuta a littafin Lauhil Mahfuz cewa wani zai yi accident kuma zai kariya biyar, kariya biyar a littafin mutum an ce zai kariya biyar, Kuma shi gashi na ta roƙon Allah jika 100 misali, ko kuma da suna ta roƙon Allah buƙatar jika 100 cike da kwai, saboda jika 100 nan ya nema ko ina bashi an hana mai, akwai buƙatar ta dole ya sami jika 100 nan. Amma kuma a littafin shi na aikin sa Allah ya rubuto masa cewa zai accident ya samu kariya biyar. Sai Allah ya ce mala'iku a hana ta jika 500, amma kuma accident kin yayi kashi kare ko ɗaya. Tsakaninku da Allah da shekar da ai accident kin da a bashi jika 100 da shi accident kin wanne ne yake? Ai gwara a hana masa wancan ko ya zaman to ya saboda kaddara, in Allah ya kaddara masa a wani guda zai samu jika 100 ya tayi kwadago ko a sati ɗaya, amma yayi kariya biyar, kana ganin tsawon kwana nawa ko wata nawa zai yana jiya. Kun ga hikimar Allah ko? To so diya zaka roki Allah wata buƙata sai Allah ya hana maka saboda sai a sauya maka da wani abu da wanda ke shike alkhairi gare ka a rayuwa. Jama'a mun fahimta? To abu na ƙarshe wajen harkar addu'a shine mutun ya zamanto ya cika shurutukin addu'a. Daga cikin sharuɗan addu'a ana son ka yaba Allah. Allah yana son yabo, Allah yana son ka yaba sa. Ai yanzu baka ga ba, yanzu fa akwai ƴan maban da in suka zo wajenka suka tsaya suka fara zanowa, ko ka so ko baka so ba sai ka tuka ka ba su. Wani ma bai san lokacin da yake cirewa yana bayarwa ba saboda yabon da ake masa. To walillahi almaslul a'la, Allah yana son ka yaba sa. In ka yaba Allah, ka yaba Allah da sunayensa da sifofinsa, ka yaba sa, wallahi Allah zai baka. Ka cika sharuɗan addu'a da farin ka zaman to kana cikin tsarki, kayi arwalla, ka daga ka kalli alqibla gabas kenan ko, ka daga hannayenka ka yabi Allah subhanahu wataala, kuma kawa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam, kuma ka dace da lokacin da ake karɓan addu'a. Daga cikin lokacin da ake karɓan addu'a jama'a akwai tsakanin kiran sallah da tare iqama. Idan ladan ya kare kiran sallah gabanin ya tada iqama, duk abin da ka roki Allah a wannan hurin Allah na karɓar addu'arka. Mu yanzu sai da mu ta hira muna ta surutu, wani ma Facebook da WhatsApp yake yi, sai gumi muke tayi, wallahi Allah ka yaye baka shirya mu. Ba haka ba ne, lokaci ne mai tsada in kai addu'a manzon Allah ce ana karɓa. Tsakanin kiran sallah da tada iqama idan kai addu'a ka roki Allah, Allah na karɓa. Lokaci na biyu jama'a shi da cikin sujuda, idan mutum ya dora goshin shi a ƙasa cikin sallah ka roki Allah, Allah yana karɓa maka. Allah yana karɓa maka. Lokaci na uku, kai aikin alkhairi, kai wani aiki na alkhairi, aikin alkhairi, sai kai tawassuli da wannan aikin, ko karatun alqur'ani, ko biyayya ga uwaye, ko kuma ciyar da miskini, ko kula da maraye, sai ka roki Allah, ka neme kai tawassuli, ka kama kafa da wannan aikin da kai dan Allah ya biya ka buƙata, wallahi Allah yana biya. Lokaci na gaba kuma da Allah yake karɓan addu'ar bayunsa shine lokacin da mutum cikin dare kowa ya kwanta kwana, lokaci mafi tsada a rayuwa, kowa ya kwanta kwana, irin sulusul akhir, ɗaya cikin ukun ƙarshen dare, ka tashi kai arwalla, kai raka'a guda biyu. Manzo Allah ce a duk dare na Allah, Allah yana saukowa a sama ta duniya. Duk dare, duk dare na Allah sai Allah ya sauko a cikin sama ta duniya. Wannan sama da muke gani, Allah zai shimfida hannayensa na rahama. Allah ya ce ina wanda ke so mu gafarta masa, musu Allah muke gafara. Ina wanda ke so a buɗe masa arziki, muke budewa. Ina wanda bake buƙatar jari, Allah ya ce muke bayarwa. Ina wanda ya ta karatu karatu yake zaunawa, Allah ya ce ka roƙe mu za mu bayar. Annabin Allah ce ba musulmin da zai tashi, ku ji da kyau, ba musulmi da zai tashi a wannan lokaci yayi addu'a, yayi raka'a nafila guda biyu, ya daga hannunsa wa Allah subhanahu wataala, ya yaba Allah, ya ga wa Allah buƙata, face Allah yana jin kunyar mai du'a hannunsa asa Allah bai karɓa masa addu'ar ba. Eh, Allah yana jin kunyar ka a wannan lokacin. Amma ina ni ina wani sai ka ji mutum ya ce wai mala ta mana addu'a, wazi maka addu'a wala kawai ka tashi kai kanka, wallahi eh ka tashi kawa kanka kawai, ga lokacin na karɓa addu'a da Allah ya taimake mu. To mu ƙara gaba jama'a ko al-hadith al-khamis wal 40, hadisi na 40 na 100 ba'd al-100, hadisi na 145, an Aisha radhiyallahu anha, an samu daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda, qala take cewa khasafati shamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hasken rana ya taba shafewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka samu hasken rana ya shafe. Fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bin nasi, sai manzon Allah ya sa aka kiyyato mutane a masallaci, Sai ya jagorance su wajen ba su sallah. Fa atala alqiyama, manzon Allah ya tsawaita karatu tsawon wajen tsayuwa. Summa raka'a, da ya ida karatu sai ya ruku'i. Fa atala ruku'a, kuma ya jima cikin ruku'in yana tasbih yana yaba Allah subhanahu wataala. Thumma qama, sannan ya miƙe. Fa atala alqiyama, kuma sai ya sake wani karatu, ya miƙe yana karatu. Ashe sallar kisfewar rana ko kuma shahewar hasken wata ana yin raka'a guda biyu amma ruku'i guda huɗu ake yi. Idan kaga annabin Allah da yayi karatu na farko ya jima yana karatu sai ya kabbara yayi ruku'i. Da yayi ruku'i ya jima cikin ruku'in yana tasbihi, da ya taso kuma sai ya sake karanta Fatiha da sura. Kaga Fatiha da sura so nawa ake karantawa? So biyu. Ruku'i so nawa? So biyu a cikin raka'a, duk raka'a guda. Tace wa huwa duna al-qiyam al-awwal, yayi amma sabanin tsayo da ya tafari tafar biyu bata kai ta farko jimawa ba. Summa raka'a, sannan yayi ruku'i na biyu kenan ko. Fa atala ar-ruku'a, sai ya tsawaita ruku'i. Wa huwa duna ruku'i al-awwal, ba ruku'in farko ba kenan. Ruku'i nawa yayi? Biyu a cikin raka'a guda. Ruku'i biyu a cikin raka'a guda. Summa sajada, sai manzon Allah ya sujuda. Fa atala sujuda, sai ya tsawaita wajen sujuda. Thumma fa'ala fi ar-rak'ati al-ukhra mithla ma fa'ala fi ar-rak'ati al-ula, sai yayi a raka'a ta biyu irin abin da ya a raka'ar fari. Kinan ya raka'a ya ruku'i guda biyu, a sujuda guda biyu a cikin raka'a nawa? A raka'a biyu. Kinan raka'a guda huɗu, ruku'i guda huɗu, sujuda guda huɗu, raka'a guda biyu. Wannan sallar ta babbanci da sallar kowace sallah, kuma ba a kiran sallah ba a kiran sallah ba. Mun fahimta ko? Masha Allah. Sai malaki yake cewa summan sarafa, sai manzon Allah ya kare ya juyo. Waqad tajallat ash-shamsu, rana ta tajallat ta dago, sai ga rana malanta tajallat ta karkace ta taso. Mun fahimta ko? Fa khataba an-nas, sai mutane nasiha, yayi musu khutba, yayi musu discourse. Fa qala, sai ay fa hamidallah, yawa Allah godiya, wa athna alaihi, yaba Allah subhanahu wataala. Allah yana son yabo fiya yadda mata take so ka yaba ta. Allah yana son yabo fiya yadda mace take son yabo. Shi yasa manzon Allah bai taba yin khutba ba ce sai ya mi yawa Allah godiya kuma ya yabi Allah subhanahu wataala. Kuma ai Allah ya cancanta ayi ba sa. Malai in baka yaba Allah wa zaka yaba a duniya? In baka yabi Allah ba a duniya wa zaka yaba? Kai ko karan kanka aka barka da shi ka dibe da Allah ya halce ka kyakkyawa da kai son kowa kiwar bata samu ba. Kyakkyawa da kai son kowa kinwar bata samu ba. Gashi sai Allah ya ka bashi Allah kyakkyawa, kuma sai Allah ya fita maka da gashin gemi. Ah, Allah ya ga ka dan duma duma da ka dan dire ka dan bashe. Ai sai ka wa Allah godiya. Bayin kanka ba ne, ganin daman Allah subhanahu wataala ne. In ma ka shiga gida matarka har ba ta son ma ka fito, tana jin daɗin kallon ka, sai ka wa Allah godiya sa wannan ni'imar. Na'am, Allah ya datar da mu. Kaga sai manzon Allah ya gode wa Allah, ya yabi Allah. Thumma qala, sai ya ce inna ash-shamsa wal qamar, jama'a ku sani tabbas rana da wata ayatan min ayatin lahi, ayoyi guda biyu ne da ake gane girman Allah cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. La yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi, ba sa shafewa, hasken su bai shafewa don wani mutum ya mutu ko kuma dan an aihi wani mutum, kamar yadda masu canfi suke faɗa. Fa idza ra'aytum dhalika, jama'a idan kuka shiga cikin irin jarabawa irin yadda muka shiga a yanzu, to fad'ullaha, abun yi shine kawai ku roki Allah subhanahu wataala. Shi ya sanya ya kamata ai ba musulmin Niger ko Allah ya ƙara wa Niger da musulminta albarka da alkhairi. Sun buga abu misali a duk duniya, abun ya ƙayatar duk musulmi, abun ya birgar da shi. Lokacin da Allah ya jarrabe mu da halin juyin juyi hali wanda ba wanda ya so a cikin ba wanda ya so wannan abun a cikin mu, amma da yake kaddara ce ta Allah subhanahu wataala, kuma liyamizallahu al-khabitha min at-tayyib, dan Allah ya bambance dan duma da kabewa, sai Allah ya jarrabe mu irin wannan jarab. Duk mai hankali ya san jaraba ce, wani wa'azi ne Allah yake so wa ɗan Niger don su gane girman Allah subhanahu wataala. To a lokacin da Niger ta shiga wannan halin, sai kaga duk ina da malaman izala da nawace duk aka taru aka ce jama'a kowa shi koma Allah subhanahu wataala. Haka ake yi.
Da haka ake tun harko aka samu jarrabawa ana koma Allah, to ba wani ba sauran wani bayani a duniya. Duk wani abu da ake ba wani abu da zai faru. Saboda babu wanda ya isa ka fidda ka cikin abin da Allah shi ya sanya ka. In Allah ya sanya ka cikin wani hali, to duk duniya ba wanda ya isa ya tsama da kanka. Ko bayyana ba wanda ke iya tsame mutum cikin jarabawar da Allah ya sanya sa a ciki. Shi Allah shi ne wanda yake fitar da mutum cikin jarabawa. To kuma Allah na fitar da mutum a jarabawa ta hanyar addu'a ne. Shi yasa manzon Allah kullun addu'a yake. Mu kuma yanzu ba abin da muke sakaci muke wasa da shi kamar addu'a. Shi yasa dandana an kare da mutane, wallahi dandana an kare da musulmu yanzu. Kawai nan kai kaga mutum kawai ya tashi daga aiki. Kusa akwai mutum yana expire, yana expire, yana kare aiki. Kaga mutum masha Allah gashi da kwazo cikin addini, ana ibada da shi, amma kuma shekara ɗaya shekara biyu sai ka nemi shi ka rasa. Matsalar shi bai nemi garkuwa ba cikin abin da yake, babu azkar. A lokacin da kake duk abin da kake yi, duk wani matsayin da kake a cikin duniya kana ganin ba wani ba ne, na rantse da Allah biliyoyin mutane sun samu kai idanu akan wannan matsayi. Haka ne ko ba ka ba ne? Yanzu karatu da nake yi, buƙatar wasu kawai a daina wannan karatu ba kawai shikenan. Kawai mi za a yi kawai a zo na a bari kawai shikenan. Sai muka ce haka ba azkar ba addu'a sai a tashi da kai. Ko ba a yi maka sihiri ba da wacece, bakin mutane kare musiba ce. Bakin mutane kare musiba ce. To shi kuma in zaka karanto addu'a, na sha faɗa su Malam Umar ce in muka fito daga gida muka yi addu'a, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ko musulmi ko aljani muka yi mu da shi ba mu shakka shi. Ba wani wanda muke shakka wallahi. Saboda mun san ba abin da zai iya samu sai abin da Allah ya rubuta mana a rayuwa. Muddin zaka riƙe azkar ba iya komi da kai sai dai a kalle ka nan a barka. To mu yanzu wasa ake da azkar, ba ma azkar, ba ma addu'a. Ga mutun ya zo na bi azkar, bai neman tsarin ya tsare kansa. Dole fa yanzu mutanen yanzu, saboda yanzu fa al'umma da muke rayuwa da ita ko na rantse muku da Allah ya tafi aljannu hadari. Mutanen da muke rayuwa da su a wannan lokacin, billahi alladhi la ilaha illa huwa, fi aljannu hadari. Da maitar da musibar, ai me maitar? Saboda hasada ce wani ta tuka masa zuciya. Wani fa kawai zuwa wanda kake masallaci kana komawa a moto, wallahi so yake a sace motanka. So kawai yake ganka kana tafiya da ƙasa. Kawai shikenan gurin shi. Shi ya samu ba abin da zai samu, kawai dai ya ganka kana ta kana zuwa. To ta Allah ba ka taku ba wallahi. Ta Allah. Wallahi dole mu tashi mu ta addu'a, dole ka ta addu'a. Dan akwai wanda fa kawai jiki ne kullum bai da lahiya, kullum cikin kasala. Yazo likita ayi visit, ayi examen, a dibi jini, a dibi kashi sa, ayi kaza, sai a ce lahi shi lau. Kuma shi yana jin jikinsa babu lahiya. Wannan akwai alamun cewa akwai alhasad tare da kai. Hasada da kambun baka yayi wa kanka. To kuma jama'a akwai hanyoyin magance wannan ababen. Ka zamanto kana wa kanka ruqya, ni bai raba ko kace sai maka a'a, kai da kanka zaka zamanto malamin kanka da kanka. Dan yanzu duniyar yanzu malaman ruqya mafiya yawan ba san Allah ba. Ha'inci da yaudara sun yawa cikin al'amarin su. Akwai ha'inci da yaudara. To dole kai ma ka zamanto likita a gidanka. Kuma akwai abin da in kana amfani da shi da iko Allah, Allah zai kare ka. Yawaita karatun alqur'ani mai girma, yawaita azkarus sabahi wal masa. In ma kana tunanin akwai musiba wani abu tare da kai, ka dinga samun magariya kana wa kanka karatu a cikin kanta ayatu fakkus sihir. Ana so duk sati mutum ya maka ne wannan abu. Ayatu fakkus sihir. Akwai ayoyin da ake walwala sihiri, suna walwala sihiri, suna tafiyar da hasala da kan baka duka suna wankewa. To ana buƙatar duk sati ko sati biyu ka dinga zauna ka samo kunnan magariya guda bakwai ka dake su, ka sa a cikin ruwa ka doka ka karanta wa'annan ayoyin, kai wanka da su ka sha, da iko Allah zaka ga mamaki. Idan ga in ana ma buƙatar ka gama da tazar gari, tazargade ka dinka sa a ciki, billahi alladhi zaka ga abun mamaki. In dai ko kana fama da wannan rashin lafiyar ko, to Allah zai nuna maka abun kiri da muzu, zaka warke kuma zaka gano cewa akwai rashin lafiya tare da kai. Allah ya samu wani lafiya. To annabin Allah ya ce idan kuka ga haka, fad'u Allah, ku roki Allah subhanahu wataala, wa kabbiru, ku girmama Allah, ku ta takbirati, wa sallu, kuma ku yawaita yin sallah, ku yawaita yin sallah, wa tasaddaqu, kuma abarrewa a dinga sadaka. Mu yanzu idan mata ya mana yawa fa, wallahi rewan mata yawa mutane yawa. Kuma abin da zai baka mamaki, su masu cewa a taimaka su ba su taimakawa. Sai ga malami ya haƙare shi ka dari ba cikin aljanna, amma ku taimaka kuma shi bai taimakawa.
Lima taquluna ma la taf'aluna, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Dan me za ku faɗi abin da ku san ba ku yi? Annabi in za a yi shi ke farawa, da malamai ka ce a taimaka, a fara ganin ku sahun gaba kun taimaka. Akwai abin da malami zai yi amma sai ya kasa yi, sai yana jira wai sai alhaji ya zo yayi. Shi alhaji shine ke so aljanna, kai ba ka so aljanna. Sai yana ganin kawai a'a, ai mu karantarwa ma ta isa kawai. To waye ga maka Allah ya karɓi karantarwa da kake yi? Waye ce maka Allah ya karɓa? Wala Allah ciyarwa da zaka ci za ta manto sanadiyar ce daga gobe kiyama, ba sani ba. Aka kafa ta alkhairi kake wasa da ita. In kana da hali na ciyarwa sadaka, yi sadaka. Mu yawaita yin sadaka, wallahi mu yawaita yin sadaka. Daga cikin amfanin sadaka ko jama'a, Allah na son mutum masu sadaka. Mutane masu yawaita sadaka Allah na son su, suna samun soyayyar Allah subhanahu wataala, kuma Allah na kawo musu agaji lokacin suka shiga cikin damuwa a rayuwa. Sai kadibi Usman dan Affan, Allah ya kara masa yarda. Usman dan Affan a duk cikin sahabbai ba wanda yake Usman taimakawa da dukiyarsa. Lokacin da ya zo khalifa, yana khalifa musulmi, ya gamu da jarrabawa a duniya. An suka ce daga cikin abin da Allah ya taimake sa har yayi wannan shekara 8 ko 6 da yayi a mulki, shine wancan aikin alkhairin da yayi na sadaka, sai Allah ya bashi kariya. An tayi an yi abubuwa ba abin da ba a yi ba. Daga rasuwar Umar bin Khattab fitina ta barke, amma ciki gon Allah subhanahu wataala sai Allah ya daidaita al'ummar wa Usman dan Affan, har aka yi zuwa da inda aka samu tan su kashe shi. Amma da kan yayi jerikin al'umma, ina ba ta mu fahimta. To da haka yawaita sadaka na daga cikin abin da ke sa Allah ya san mutum, kuma na daga cikin hanyar samun aljanna. Duk mutum mai son ya samu aljanna ko, to ya yawaita yin sadaka. Kuma sadakan ma in zaka ka dinga yi akan mabukata. Wallahi akwai mabukata malam, akwai wanda suna da buƙata, akwai mabukata wanda abin da zai ci gidansa wallahi alazim ba duk zancen wasa, abin da zai ci wallahi bida. Wata tana nan an sako ta da diya, ko mijin ya rasu, uban ba imani da da shi, ya barta daga ita sai yaran, bai san karatun su ba, bai san cin su, bai san shan su ba. Irin wayannan su ne tallafa ba. Wani fa akwai yaron da wallahi alazim hanya je boko ya dawo ba abin da zai ci, saboda gidansu babu abin da za a bashi. Jama'a mun fahimta? Ko ba kai masa yadda kai madan ka bai ƙoƙari ka dan kwatanta. Allah ya san kai, kuma duk wanda kai wa alkhairi wallahi ba zai manta ba, inda har da ne ba zai manta ba. Kuma shi aikin alkhairi Allah baya wasa da shi, Allah yana tattalin sa ga bayunsa. Haka mu yawaita yin sadaka, Allah ya datar da mu. Summa qala, sai manzon Allah yake cewa ya ummata Muhammadin, ya al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi annabi ce ina rantsuwa da Allah, ma min ahadin aghyaru min Allah subhanahu, duk duniya ba wanda yake Allah kishi, injiwa inji annabi Muhammad. Yace ya ummata Muhammadin, wallahi ma min ahadin aghyaru min Allah subhanahu. Yace ya ku bayin Allah, duk duniya ku sani ba wanda yake Allah kishi, duk kishin ka Allah ya fi ka kishi, inji annabi Muhammad. Duk da kake kishi, ka san mu yanzu kishi ke sa ko mutum ya sa mata ta sai ta sa niqabi, ta sa safa, ta yi wace ce duka zanye killace ta, baya son kowa ya abin da ke ta, saboda bai son kowa ya ganta. To annabin Allah yake cewa Allah ya fi ka kishi. Ai sahabbai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tambayar sahabbai ko, ya ce musu ya ɗaya daga cikin ku zai yi idan ya iske matarsa da wani, ya tarar da matarsa da wani a saman gadansa a ɗakinsa. Sai wani sahabi ke cewa ka, ya ce ya annabin Allah, ai ba zan iya jurewa ba, ya ce zan kashe ta kuma zan kashe ta kuma zan kashe ta. Sai ganin ka yanzu wani zaka iya kashe mutum? Sai annabi ya ce ata'jabuna min ghirati fulan, kuna mamakin kishin wane, wane na da kishi? Yace wallahi Allah ya fi shi kishi. Shi Allah da ake saba ma Allah yana kishi ya gana saba masa. To mu kuma ba ma kishi maga muna saba ma Allah subhanahu wataala. Kuma ka san namiji ya fi mace kishiwa. Ai su mata nasu hauka ce kawai. Billahi alladhi maza sun bi mata kishi, namiji ya yi mace kishi. Kai daga cikin hikima Allah ya sa mace ta tsaya da namiji guda, amma shi namiji fa zai iya auren huɗu. Kai ina ana mace tana auren fiya namiji guda, to damun ko kai ko ni za a yi damun haka za a yi kawai. Ba ga ba ne ko ka rayu ne ni in mutu, ko kuma kai ka mutu ni in rayu. Mun bayyana duk kishin mata, duk kishin mace, namiji ya fita kishi. Haka ne?
To ba su gano wa'annan, su ba su gano wannan karatun ba. Su kishin mata na hauka ne, musamman ma irin wannan namu na wannan zamanin, ba su fahimci me ake cewa kishi. Ba laifi ba ne mace ta kishin mijinta. In ma matarka ba ta kishi ka, malam, ba ta son ka. Wallahi baka more soyayya ba in ba a kishin ka. Shi yasa ka ku tambaye ustazi su ga ya muku. Akwai lokacin da mutum sai ya shiryo ya kare hula, sai gaskiya ba babu da aita da su ba. Malam, zaka je makaranta kuma akwai ƴan mata a haka, wallahi ban yarda ba. Dole kawai suka ga ya fi ustazi ya cire wannan yadin, ya ɗauko wata riga jallabiya da wata shafa haka, ji hadisi mun hito haka nan, saboda gidan ba a yarda ba a fito. Kuma ba laifi ba ne ai ko mata ka tana kishi akan ka, ba laifi ba ne, amma abin da ba a buƙata kar ta huce gona da wuri, eh ta tsaya iya matsayinta. Ko mun bayyana karatu? Annabi ke cewa wallahi ma min ahdin aghyaru min Allah subhanahu, ba wanda yake Allah kishi min an yazni ya abdahu, ta yadda Allah yake ga bawan sai zina. Allah yana kishin yaga bawan sa yana yin zina, abun kazanta, abun haushi, Allah yana jin haushin wannan abu. Aw tazni ya amata, ko a samu baiwar Allah tana sai Allah yana kishi yaga mutum dan annabi Adam, kai da aka karrama da Allah ce wala qad karramna bani Adam, mun girmama dan annabi Adam. Allah ya fifita kan akan mala'iku, ai akan aljannu, aka fifita babanmu akan mala'iku. Allah ya maka ababe na ni'ima da baiwa da falala a rayuwa. Aka ce ba a auren ki sai an ba da sadaki, kuma sadakin ma a kilga a baki, ke za a baiwa, naki ne halak malak. Sannan kuma a doka miki hurin ko a hurin barci, gida da zaki zauna, a biya miki kuɗin ruwa da huta, duka Allah ya dora akan sa, ciyar da ke da shayi da ke da tufatar da ke. In yana da hali, yunfiqu du sa'atin min sa'atihi, mai kuɗi ya ciyar gurgurdan abin da Allah ya bashi na kuɗi. Wa qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, wanda Allah ya sanya talaka ne ya ciyar gurgurdan abin da Allah ya bashi. In kika ce kina buƙatar kaji cikin dare, dole sai ya hito da guntu wannan sa haka dan zai fito ya baki kin mota zo wajen mai kaji, saboda kin ce kina so. Kina ganin ko kato da ce kazo ne, ko da babansa ne, wallahi ba zai iya fita ba. Wani babansa ya kira sai ce yana son kaza, ba zai iya fitowa ba. Amma kira kin ce kina buƙata, duk abin ke buƙata za a so a tura miki, a dai faranta muku da rai. Amma ba sa gane wannan kasu, sai kaga iske wai mace ta shiga, wai mace tana Allah Allah ta fito daga gidan miji ta kuma karuwanci. Kai in ba tawo ba da sakarci da wawanci da dakikanci da Allah ya sa dai mutane wasu mahaukata na, to kai ba hauka ba, saboda Allah kina gidan miji komai sai ai miki. Sai suna cewa ai gidan miji kamar akwai takura, ana tauye mutun, sannan kuma babu ba a wasa da dala. To dan ubanki wasa kike so a dinga dala? Ubanki wasa kike da dala? Amma kana dole malam Muhammad abun da zabi wallahi. Akwai mata diyawa yanzu fifita wai karuwanci su baro gidan miji, su kuma suna karuwanci saman titi. Saboda in wanga ya biyo da dan moto ne dan parking muke buƙata mulku, wancan ya baka ce na mega, wancan ya biyo ta ce akwai inifar, wancan shikenan kaga take buƙata. Allah ya sauke, Allah ya shirye mu da su baki ɗaya, Allah ya shirye mu da abun akwai haushi wallahi, abun akwai zahi. Mace da kima da daraja, amma ga tasirin mutuncinta, abin da bai kai ya kawo ba, abin da bai kai ya kawo ba, sai a mata wasa da mutuncinta. Kuma ga su kuma mazan yanzu da Allah ya sa babu imani a zukatansu, musamman ma irin wannan garin ko, musamman irin wannan garin, wallahi abun da haushi. Wani fa duk jaraba shi, duk abin da za yi dan ya samu mace sai ya yi shi. Kuma wani ma dan tsabar kazanta wai mata aure ke nema, matar aure. Wannan musiba ce. Allah yana kishi, Allah ya kare mu. Yace ya ummata Muhammadin, ya ku al'ummar annabi Muhammad, inji annabi Muhammad. Yace law ta'lamuna ma a'lam, da kun san abun da ni annabin Allah na sani ko, la dhahiktum qalila, da kun takaita dariya ku kuyi dariya kadan ne, wala bakaitum kathiran, da kuma kuyi kuka mai yawa. Da kun san irin abun da annabi ya sani, inji manzon Allah, da mun san abun da shi manzon Allah ya sani, to da mun yawaita kuka. Kaga mutum kawai ya tuna Allah yanzu fa akwai da bai taba kuka, Malam Umar, ya tuna girman Allah, ya tuna cewa yanzu shi gashi nan fa Allah zai tadda shi tsirara, babu riga, babu wando, babu shagon da yake takama da shi, babu motarsa, babu gidansa, babu komi, bai da riga, bai da wando, bai da kaciya, babu duka, ya aje komi, shi kada tallin tal Allah ya tseda shi ya tambaye sa, ya tuna wannan abun, to wace irin amsa zai bayo Allah in Allah ya tabi shi kaza, ya fashi da kuka? Wallahi wani bai taba yi ba.
Sai kawai yana ganin kamar kiyama dai, kamar irin abin gana an zo taron siyasa an zo an wace kawai, ko mutun ya zo gaban juju a zo kawai a tsaya sai a ce an daga shari'a sai wani sati. Allah bai daga shari'a fa, gaban Allah ba daga shari'a ba wanda an kazo in kaga mutun ya zo kotun Allah in ya tsayu wallahi bai hita sai ai masa hisabi sai an kare. Dole sai ka san matsayi ka gaban Allah, ko aljanna ko wuta. Mutun ya tuna fa tana iya yiwa fa hutar da rashi ka fashe da kuka saboda tunanin wata kila can ne zaka. Allah ya kare mu. Annabi ya ce da kun san abun da ni annabin Allah na sani, da kun yi kuka gadan kuma kun yawaita yin kun yi dariya kadan, kun yawaita yin kuka. Wannan hadisin akwai abubuwa na duka ciki inji malamai na darussa, amma mu kare babin ko sai mu tashi babul istisqa a sati mai zawa. Mala abba akai kamata mu tashi babul istisqa a sati mai zawa, akwai sauran minti guda 5 a gona. Malaka al-hadisi sadis wal 40 ba'da al-mi'a, hadisi na 160 da 146, an Abi Musa al-Ash'ari qala, ya ce khasafat ash-shamsu ala zamani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, rana haskenta ya taba shafewa a zamanin manzon Allah. Faqama fazi'an, sai manzon Allah ya tashi a firkice, saboda shi annabin Allah ya san waye Allah. Manzon Allah ya firkita, yakhsha an takuna sa'a, yana jin tsoron ko kiyama ce ta zo. Annabin Allah ya tashi a firkice, yana jin tsoron ko kiyama ce ta zo. Hatta atal masjida, sai ya zo masallaci. Faqama, sai ya tsayu, fa salla, sai ya salla bi atwali qiyamin wa ruku'in wa sujudin. Yace ya tsawaita ruku'i, ya tsawaita sujuda, ya tsawaita kuma tsayuwarsa. Yace ma ra'aituhu yaf'aluhu fi salatin qattun, tunda nake a rayuwa ban taba ganin ma'aikin Allah yayi dogon tsayuwa cikin sallah ba, yayi dogon ruku'i cikin sallah, yayi dogon sujuda cikin sallah kamar wata rana. Sun qala, sai manzo Allah ke cewa inna hadhihi al-ayat allati yursiluha Allah ta'ala. Yace wannan aya ce Allah ke turo mutane, wannan abun aya ce Allah ke gwada wa mutane. La takunu li mauti ahadin wala li hayatihi, ba dan wani ya mutu ba ko kuma dan an aihi wani, walakin Allah yursiluha yukhawwifu biha ibada, sai dai Allah yana turo su ne, yana aiko da wannan ayoyin ne dan Allah ya tsoratar da bayunsa. Wani hobe tsorata, shi yasa na rantsa da Allah wani ko duk in ba jahannama ya gani ba to bai wa'azuwa. Billahi wani in ba ya jahannama ya gani ba to ba yadda za a yi a wa'azu ya wa'azu. Yasa Allah yake kale sai ta abin da yake dama, sai in ya zo kiyama Allah ya masa wa'azi, babban wa'azi. Wa'azi ne babba, wa'azin Allah ba, Allah ya datar da mu. Annabi ya cewa Allah yana yin wannan ne rana a shahi haskenta ko a shahi hasken wata dan Allah ya tsorata da bayunsa. Fa idza ra'aytum minha shay'an, idan kuka ga wani abu makamancin wannan ya faru, fafza'u ila dhikrillah, to ku falka ku zabura zuwa ga ambatan Allah subhanahu wataala, wa du'a'ihi, kuma ku yawaita addu'a ga Allah, ku yawaita roƙon Allah subhanahu wataala, wastighfarihi, kuma ku yawaita neman gafara ta Allah subhanahu wataala. Wannan abin da wasiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan a rayuwa. Da fatan Allah subhanahu wataala ya samu astu, kuma Allah ya babu ikon gyarawa, Allah ya samu wani lafiya. Jama'a Allah yana mana wa'azi amma ba kowa bake ganewa. Wallahi ba hatta cikin ka ci abinci akwai wa'azi a ciki. Cin abinci kawai ka ci abincinka akwai wa'azi. Wai ka taba tsaya ka zauna cewa wala Allah cin abinci ga shi na ƙarshe a duniya? Ka zo mata ka taka maka abinci an zuba ga kaji a sama ga exotic da ko tana dariya, ita ce wala Allah fa bakin wannan abincin in ka ci ka kare cin abincin ka a duniya kenan. Jama'a muna zan yi akwai tashin hankali cikin wannan abun fa. To idan muna irin wannan abun zai sa kowa ya falka wallahi. Kaga shi zai sa in ka ci sai ka ce ya kamata kafin ka kwanta kawai Allah raka'a guda biyu. Haka ne ko? Amma rashin tuna Allah wanda wa'azin Allah shike sa sai muke ta gafala a rayuwa, sai kowa na wani abin da ke so. Allah ya samu wani lafiya. Muna fatan Allah ya shirye mai shirye al'umma mu baki ɗaya. Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Allah mu masu zunubai ne, kuma Allah kai kake gafartawa, Allah ka gafarta mana. Allah ka ga irin halin da muke ciki, kuma ka ga irin halin da al'umma take cikin sabonka. Ya Allah ka takaita wannan abun. Allah ka sa shari'a cikin zukatanmu, musamman matasa. Allah ka sanya shari'a cikin zukatanmu baki ɗaya.
Allah ka samu wanye da wannan duniyar lafiya. Allah ka samu wanye da wannan duniyar lafiya. Wannan ƙasar ta mu ta Niger, Allah ka ƙara mata albarka da zaman lafiya. Allah ka ƙara mana aminci da kwanciyar hankali. Allah ka ƙara mana albarka. Ya Allah, wannan damanar da ka ba mu abincin, Allah ka ba mu ikon ci lafiya, kuma Allah ka sanya albarka a cikin sa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.